Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tunanin sayar da ɗan wasa Frenkie de Jong. Ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe ya shaidawa Paris Saint-Germain aniyarsa ta barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Shi ko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Rodrygo ya yi wa ƙungiyar ta Real Madrid wasa 200. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tunanin sayar da ɗan wasa Frenkie de Jong a cikin jerin 'yan wasan da za ta sayar a wannan kaka idan bai amince da tayin sabon kwantiragi ba da ƙungiyar take so ta yi masa na rage masa albashi. De Jong mai shekaru 26 baya gaggawar tsawaita kwantiraginsa a Barcelona, wanda zai ƙare har zuwa shekarar 2026. Kuma ɗan wasan tsakiya na Netherlands ɗin, wanda ƙungiyoyin Premier da dama ke zawarcinsa, shine na biyu mafi ɗaukar albashi a Barcelona. Barcelona na neman rage albashin 'yan wasa, wanda aka rawaito cewa ƙungiyar na son ɗan wasa De Jong ya amince da sabuwar yarjejeniya da za ta ba shi damar rage albashinsa domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar ko kuma ta sayar da shi. Shi ko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Rodrygo ya yi wa ƙungiyar ta Real Madrid wasa 200 a ranar Talata a wasan da ƙungiyar ta Spaniya ta je ta ci RB Leipzig da ci 1-0 a Jamus a gasar zakarun Turai. Wannan ita ce kaka ta biyar da ɗan wasan ƙwallon na Brazil ke wasa a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Cikin wasannin da yake yi a Real Madrid ya lashe kofi tara, ciki har da na zakarun Turai da Club World Cup da kuma European Super Cup da La Liga biyu da Copa del Rey da Spanish Super Cups guda uku. An kuma ci wasa 136 da shi a karawa 200 da ya buga wa Real Madrid, yayin da wasa 132 a La Liga da karawa 46 a gasar zakarun Turai da karawa 12 a Copa del Rey. Haka kuma ya buga ƙungiyar ta Real Madrid wasa bakwai a Spanish Super Cup da wasa biyu a Club World Cup da ɗaya a gasar European Super Cup. A kakar bara ce Rodrygo ya buga wasa mafi yawa a ƙungiyar mai karawa 57 a ƙungiyar da Carlo Ancelotti ke jan ragama. Ya buga fafatawa 35 a bana, iri ɗaya da yawan wasannin da ɗan wasa Valverde ya buga, kuma shi ne na biyu a yawan cin ƙwallaye a ƙungiyar mai 13 a raga. Ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe ya shaidawa Paris Saint-Germain aniyarsa ta barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan mai shekaru 25, kwantiraginsa zai ƙare da PSG a ƙarshen wannan kakar, kuma ana ta yaɗa jita-jitar cewa Real Madrid zai koma. Sanin makomarsa kan zai tafi ko ba zai tafi ba baya zama wa ƙungiyar ƙarfen ƙafa a wannan kakar. A baya sai da aka cire Mbappe daga cikin tawagar ta farko ta PSG ta kuma ajiye shi, bata je wasannin share fage da shi ba wanda ta buga a Asiya. Daga baya aka cimma yarjejeniya saboda ƙungiyar ta yi asarar lokacin da zai tafi, kuma har yanzu babu wanda zai faɗa maka sharuɗan da aka sanya mishi na tafiya. Ɗan wasan gaban yana da damar tsawaita zamansa a ƙungiyar ta PSG zuwa shekara guda, shi yasa ake ta hasashen cinikinsa zai kasance ko dai sai an biya kuɗaɗen tsarabe-tsarabe ko kuma ɗan wasan ya yi haƙuri da wasu kuɗaɗe masu yawa. PSG za ta so ɗan wasa Mbappe ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Fitarsa na zuwa ne lokacin da ake tsaka da gina tawagar yara, sannan kuma a daina sayan manyan 'yan ƙwallo, wanda wannan ne ya sa Messi da Neymar suka bar ƙungiyar a bara. An yi hasashen Mbappe na ɗaukar euro miliyan 200 a shekara. A baya yana sane ya ƙi haɗuwa da wakilan ƙungiyar Al Hilal daga gasar Saudiya, kuma tayin da aka yi masa ya haƙura duk wani kuɗi da za a siye shi a duniya da ya kai fam miliyan 259, kusan 300. Daga baya ɗan wasan ya koma tawagar farko ta PSG bayan doguwar tattaunawa da shugaban ƙungiyar. Mbappe ya yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suka yi masa lokacin da ya yarda ya ci gaba da zama a PSG a watan Mayun shekarar 2022.